Na shiga sauyin rayuwa, na faɗa damuwa. Zuciya raɗaɗi take min, na ga canjin rayuwa. Duniya tamkar waina, na sama ya koma ƙasa zauna. Na gano yanayi da idona, wai mai ke faruwa? Rabbana kawo mini mafita, yanzu kai ne gatana. Agaza kai min afuwa, ka cire ni a damuwa. Yanzu ba wani mai mini gata, yan uwana na ta tsanata. Rayuwata ta ɗimauta, taimakon ka nake nema, ka cire ni cikin kunci.
Nan gaba kawai zan je, ba nisa. Ka taimaka min don Allah don Annabi.
To mu je dai, mu je.
Na gode, na gode.
Bayar Allah, na kusa ƙarasawa inda zan je. A ina za ki sauka?
Ai kawai duk inda zaka je mu je.
Ban gane duk inda zan sauka nan za ki sauka ba.
Yanzu kai duk baka gane abin da nake nufi ba ne?
Ni ba irin mutanen nan ba ne da Allah. Ki gaya min inda za ki sauka, in ba haka ba ki sauka min a motata. A da Allah sauka da Allah. Na ce ki sauka. Na ce ki sauka min a mota.
Wallahi mahaifina ne baya da lafiya. Yanzu haka yana kwance a gida. Abincin nan da za a bashi baya da shi. Don Allah ka taimaka mu.
Me yasa tuntuni to baki gaya min gaskiya ba? Ina ne gidan nan?
Wallahi mahaifina ne baya da lafiya. Yanzu haka yana kwance a gida. Abincin nan da za a bashi baya da shi. Don Allah ka taimaka mu. Abincin nan da za a bashi baya da shi. Don Allah ka taimaka mu.
Zahiri baba, kana da buƙatar a taimaka maka, kuma insha Allahu zan. Sannu baba, sannu baba. Insha Allahu zan yi iya daidai gwargwadon yadda zan iya gana taimaka maka ta ko ta wani hanya.
Haka.
Eh, Allah ya baka lafiya.
Amin.
Allah ya baka lafiya.
Sannu.
Ba komai.
Na gode. Allah shi saka da alkhairi. Allah shi maka albarka.
Amin baba.
Ka ce ka fi son maganin gargajiya.
Yaro, an kai ni asibiti, na kwanta, ba abin da ba a yi ba a cikin asibiti ɗin nan. Yaro, na gargajiya da ya fi mai.
Wato baba, ai ina ga kuma na asibitin ya fi, tun da shi yana da adadi, sannan za su fi kulawa da kai sosai.
Na gode. Allah shi saka da alkhairi.
Eh, Allah ya baka lafiya.
To, mun gode sosai. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Amin. Wani zan koma kenan.
Baba, bari in raka shi.
To.
Na mu. Abin da ya sa ni kira ka, akwai wani abin da in baka sani ba to ya kamata yau ka sani. Mahaifinka ɗan Isa mai ƙaho mai rasuwa ya karɓi bashin kuɗi na jaka 50. Kana ji na? Kafin ya rasu ya biya 20, yanzu ina bin shi jaka 30. Duk faɗin karkarar nan ba wanda bai san halina ba. Idan ka karɓi kwanon hatsi ɗaya biyu ne, jaka ɗaya jaka biyu ne. Saboda ka je ka gaya wa iyayenka kafin ku raba gado a cire mini bashi na da kuma shauran abin da zai biyo baya.
Haka ne, nan yanzu sai kaga sun raba. Ka san jama'a ba kowa ya cika imani ba.
Gaskiya ne, saboda haka maza ka je ka gaya musu, ni ma ga nan tafi.
Shuka alkhairi.
Yi da jiki.
Mu girbe alkhairi.
Ai yallaɓai, ma bar shi ya tafi, mu hanzarta kawai mu bi shi.
A ina ganin abin da za a yi.
Shine a bari ya huce, ai shi ke kawo rabon wani. Bismillah yallaɓai.
Yaushe? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga nan ina gida. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Sannan ku ba. Sannan ku ne. Ya aka yi da Allah ya kai shi.
Da Allah.
Allah ya sa ya huta. Allah ya sa aljanna makoma. Sannan ku ba. Sannan Allah ya ba ku haƙurin rashi. Allah ya ba ku haƙurin rashi. A dango sai haƙuri. Shi dama rayuwar duniya haka yake.
Ya haƙuri. Mun shiga bara. Allah ya sa ya huta. Allah ya kyauta ba mu bayan tashi. Allah ya da zunubin. Albarkan Annabi Muhammad Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ita dai ramin mugunta.
A gani ina jin fa ya san za mu zo ne ya tsaya.
Ai mu dai in magariba za mu kai anan sai mun ji lafiya.
Shuka alkhairi domin mu girbe alkhairi.
Yango. San da zuwa kai da kanka.
Eh, ni ne. Yawwa. Eh, ka san ni ai bani wasa da kuɗi.
Mai anguwa, ca nake ka ji labari ne abin da ya same ni.
Amadu, yau ne alƙawarin mai cika. Ya maganin kuɗi ba ni.
Ai azan na shiga. Wallahi jiya na bar gonan nan. Sai gashi yau da safe an ce mu
A wurin shiga gonar in je, wallahi tallahi ba wani abu da zaka ba mu a gonar nan.
Dai ba akan kuɗin mu ta shafi asarar baya shi kenan.
Amadu, wannan asara kai ta shafa, ni ba ta shafe ni ba. Asara ni na nesa da ita, ban taɓa ganin ta ba, ban san ma ya take ba. Fara ce baka ne, ni ban san ta ba.
Mu shuka alkhairi.
To amma dakata, abin da nake so da kai kawai, ka nemi kuɗi na ka bani ko in ƙwace gonarka. Ita ma sai na je na gani in yayi daidai da abin da na baka, in ba haka ba zan haɗa da rabin gidanka.
Ƙwarai.
An wa menene ya kawo wannan kuma?
Ai da sauƙi, ba dai kana da kadarar ba.
Ka ji abin da na gaya maka.
Ai da sauƙi.
Na baka daga nan zuwa yamma ka yi shawara, zan dawo.
Ƙwarai.
Mai anguwa. Mai anguwa. Mai anguwa. Ni ya
Lafiya? Me ya faru? Eh?
Ta ƙare.
Babu yanda ban buga ba, na yi na yi na yi, ina, sun ƙi amincewa kwata-kwata. Ban san ya zan yi ba. Sam sun dage sai dai in auri wancan yarinyar da suka tanadar min.
To kai haƙuri mana.
Ba wai haƙuri ne ba zan iya yi ba. Ka fahimce ni. Ba dinga da kake gani ba ta da kowa, ba ta da komai. Mahaifinta ne dama ya rage, shi ma ɗin kuma ya rasu. Tausayinta nake ji fiye da duk yadda kake tunani. Babu wani taimako da ya kamata in mata da ya wuce ni in aure ta.
To ga mafita.
Me mafita?
Mafitar ita ce sai a nemi dattawa su wakilce ka a madadin iyayenka har a yi wannan aure. Kaga bayan an yi auren nan 'yan kwanaki, sai a nemi, bayan iyaye sun manta, sai a ɗan nemi wani abu sai a je a same su da shi. Na san Allah da za su huce.
Kana ganin hakan zai haifi ɗa mai ido?
Insha Allahu.
Wannan sauyin rayuwa ne.
Wai shin ma tukun me tunanin kakan talaka? An gaya maka ni ina tausayin talaka ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Maganar ruɓanya riba da Tanko yake son in masa na kowane shekara idan na hau kujerar sanata, ni ba zan iya ba. Talakawa zan wa aiki.
Na gode Allah da kika furta wannan kalmar.
Idan har maganan da aka gaya mun gaskiya ce, ka cika mara tausayi wallahi.
Ni ban ga wani aibu ba dan talaka na kuka ko kuma dan talaka yayi tsada. Ni na samu riba, ke kuma ki daga hankalinki.
Tun kafin ka bayyana min kalamanka, yanayinka ya bayyana min ko kai waye.
Da na siyar da yanci na, gara in mutu cikin talauci, zumunci ya fi mun komai a rayuwata.
Wannan abu ba zai taɓa yiwuwa ba.
Lauje da naɗi.
Ina so ka zama garkuwa a rayuwata.
Ke munafuka ce!
Za a iya raba su, amma kada ka manta, Duk abin da ya biyo baya, ka yi godiya ga Maliya.
A da na ɓoye baiwar da Allah ya min, amma a yanzu zan bayyana ta.
Sai na yi ƙoƙari duk yadda zan yi Tanko ya fahimce ni. Idan kuma har ba zai fahimce ni ba, to duk hukuncin da na yanke wallahi ta yanku. Ni zan iya raba su. Ka ji ko? Ni zan raba su.
Ka je ka ci gaba da shirin aurena da kai.
In har Zara'u za ta mutu, to tabbas za ta mutu ne da wani ɓangare na jikina.
Mai ciwo daban, mai shan magani daban.
Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi gaskiya da ya ce duk wanda ya rasa uwa ta gari ya zauna ya kuka sannan a taya shi jaji.
Muna bacci suna tsaye, muna tsaye suna kuka.
Lauje da Naɗi. Za mu sake muku wannan shirin 31 ga watan 10 na wannan shekara, ranar Litinin da misalin ƙarfe 8 na dare a YouTube channel ɗinmu mai suna Daga Lafiya Media Nigeria Limited. Don ci gaba da kallon shirye-shiryenmu sai ku danna mana like da kuma subscribe. Muna alfahari da ku. Ba da umarni Hassan Musa.
Wannan sauyin rayuwa ne.
To kai Yusuf.
Na'am Abba.
Sai ka kiyaye.
To Abba.
Yayanka dai ya gama ma komai tunda ya samo ma aiki. To fa tafiya Lagos ba tafiya ba kaman ka tafi Kurkiyo ba ne. Ina gaya ma. Saboda haka ka kiyaye. Za ka je ne ka samu jama'a wanda yake al'adunsu daban, halayensu daban. Kai ɗin nan kuma kai ma halinka ne daban. Saboda haka sai ka yi taka tsantsan, ka kiyaye. Ka kiyaye yin abubuwa wanda yake domin an ce suna linzami ne.
Saboda kaga dai zaka tafi gurin aiki Lagos ɗin nan, baka san kowa ba, baka kuma da kowa a gurin. To sai kai ƙoƙari ka riƙe amana yanda ɗan uwanka yake yi a can birni. Yawwa. Ba ruwanka da sa'in sa da mutane. Ba ruwanka da wani hayaniya, duk wanda ma ya ɓata maka rai watsar kaka yadda ka ɓata ranka. Ka zauna lafiya da kowa kuma ka riƙe amana. Ubangiji Allah ibada sa'a, Allah ya kai ku lafiya kuma ya tsare ya kare.
To, kanwata Ladi.
Na'am yaya.
Kin ga gashi na samu aiki. Zan je Lagos. Sai ki faɗi duk abin da kike so ke da Umma. In na je sai in taho muku da shi.
Ni da yaya ba abin da zan ci, abin da kaga da ya dace da ni sai ka to min da shi.
To shikenan kanwata.
Kada a ci bashi. Kada a ci bashi. Yawa. Yawa. Allah ya kiyaye. Yawa. Allah ya kiyaye. Sannu ko? Yawa. Allah ya ma.
Ha? Na ga kin miƙo min wannan. Na ajiye, wai ina jira ne ki sake miƙo min ɗaya shi ma in ajiye. Idan na shanye wannan sai in sha ɗayan shi ma.
In kana so ga shi ai ba wani abu.
La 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 la. Kina da idan na yi haka na yi adalci?
Ba komai ai. Ka san an ce aljannan mace tana ƙarƙashin tafin mijinta. In baka ɗaga ba ba zan samu in tsira ba. Gara amma duk abin da kake so in ka samu ka ɗaga mu.
Eh to Allah ya miki albarka. Dan wannan tun da kika zo gidan nan kike ƙoƙari kiga kin kyautata mu, kin yi min duk abubuwan da nake so ki mun kina yi min. Nima Allah ya bani ikon da zan yi miki abin da kike so. Kin cika mace ta gari, macen da duk ɗa namiji ke fata ya samu irin ta. Tabbas. Yanzu riƙe wannan. Bani wannan.
Ka in sha?
Ok, sha sai ki wani.
Wani in sha ne ko in sha ne?
A wannan na hannun daman ki.
Wanne zan sha?
A na hannun daman, ok.
A wani dama ko?
Na hannun hagun ki.
Hagu? A in dai sha wannan.
A wannan ɗin da nake so.
A ni na fi son na sha wannan. Har ga shi ya dawo hagu.
A to ɗan gwada sha da yawa. Yawwa hagu.
Ni ma in sha wannan kenan.
Kin ga da kika sha? Sai na ji wannan ya fi wancan zaki.
Kai da gida.
Wasu mutanen nan har yanzu ba su ƙara allowance ɗin nan ba ne?
Maganan allowance ɗin ya kamata, Salim, kai ne za ka sa bakinka don mu samu. Ka san kai ne ka fi kusa da mai gidanka.
Ka san fa ɗan allowance ɗin nan da shi muke samu muna ɗan ɗauke wasu abubuwa.
Kawai kai mana ƙoƙari dai tun da kai kuka fi abin nan mu san yadda za mu samu. Bari shiga ofis ɗin.
Ko za ka shiga?
Saboda zan yi ba haka.
Ok, to. Sai na fito ruwa.
Assalamu alaikum.
Come on here.
Sannu da aiki.
Alhaji, sannu da aiki. And Alhaji, sunanka Chief Collins Akataka, and this is my business partner.
Alhaji, sunana Alhaji Abdullahi D. Mai Yaƙi, wakilin marayu.
Mun zo muka nan saboda
Ya aka yi?
Assalamu alaikum. Ko da yake tunda kuna magana, bari in koma sai.
A da ya kawai ba wani abu.
Ok, za mu ci gaba da magana ka. Alhaji, abin da ya kawo mu nan shine mun zo mu introduce muka business namu wanda ya kawo mu nan. Akwai wani business wanda muna yi shi daga Nigeria zuwa Hong Kong, daga Hong Kong zuwa Nigeria. Business wannan ba ƙaramin business ba fa, Alhaji. In kin sa shi a naki, Alhaji, zai ki yi murna, zai ki yi farin ciki sosai sosai. A lokacin din, lokacin wanda kin fara benefit, Alhaji, bare ki sani ba ma. So ga file namu nan mun kawo muka. Ki baka file.
So Alhaji, ga file ɗin mu, ka duba komai da komai ɗin mu yana ciki.
Bayan haka, sai ki iya duba mu a online, sai ki kara gani mu a cikin email abun mu ciki, sai ki gani duka abun da yana ciki.
To, ku wannan harkar taku sai mai kuɗi.
Kar ka ji komai. Mai ƙaramin ƙarfi shi ma yana cin gajiyan wannan al'amarin. Kar ka ji komai. Kar ka ji komai. Da Allah ya haƙuri, don Allah muna magana da wani manajan kamfani ne, so idan muka gama insha Allah rabbi.
Ki faɗa muka Alhaji muna
Kar ku ji komai, za mu zo insha Allah rabbi. Mun gode.
A business yana yi taimako duka mutum.
Ba ni lambar wayanka.
A ga katin mu, za ka iya ka neme mu a inda muke.
Alhaji, kin fi ƙarfi ki riƙe wannan ƙaramin kamfani. Lokacin wanda kin fara benefit da mu, kamfani wanda zai ki riƙe ya fi wannan.
Okay, so ba damuwa, zan wasu 'yan shawarwari da zan yi, then I will contact you. Ba wani abu insha Allah. I will contact you.
Okay. Ba damuwa.
Kar ki sa wani tunani fa. Ki sani yanzu mutum ba kowane mutum yana da kirki a duniya ba.
Ba damuwa.
Barayi yayi yawa, 419 sun yi too much a Nigeria duka. Ki baka ka.
So, mun barka lafiya ne. So ga katin mu, za a iya neman mu a wani yanki ba.
Sai mun ji ka kenan fa. Okay, bye bye.
Lafiya.
To, ne, brother.
What next?
Ai ba wani bayani, ka san abubuwan ne gaba ɗaya sun yi ƙarfi.
Madi?
Na'am.
Akwai wasu 'yan shawarwari da nake so za mu yi da ke.
Ina sauraron ka.
Akwai wani childhood friend ɗina da muka girma tare da shi. So, mun daɗe ba mu haɗu da shi ba. Sai this time around sai ya zo min da maganar wani business, sun zo min tare da wasu mutane. Abin da ya nuna min shine idan dai aka yi wannan business ɗin na investing a ciki, idan har business ɗin ya clicking, to za a samu alheri sosai a kai. To shine nake ta tunanin magana, na ga duk duniyar nan bacin ke babu wanda ya dace mu zauna mu yi shawara da ita. Shi ne ce bari in tuntuɓe ki da magana, in ji ta bakin ki.
Okay. To, da farko dai zan ce na yi matuƙar farin ciki da har kai ba da hankali na kaga ya kamata kai shawara da ni akan wannan. Ni a gani na, in har ka amince da su ko kuma ka yarda da shi abokin naka, ka yi investing a business ɗin.
Yarda kai, ai in kika ji amincewa ma ɗaya kenan, tare fa muka taso, kin ga ko ba zai cuce ni ba. Sannan kuma ba zai kawo mutanen da za su cuce ni ba. Ko kuwa ai na gaya miki, idan dai Allah ya sa abubuwa suka kankama.
Namu dai sai addu'a.
Eh, ai Ki yi addu'a sosai, wannan tsayen daren naki ki ƙara.
Allah da sa'a. Yanzu ma na fara.
Yawwa. Ai na gaya miki, idan dai Allah ya sa abubuwa suka kankama, dole ne.